A baya-bayan nan hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta saka zare da wasu jigajigan jam'iyyar adawa ta ADC bisa zargin wawure kuɗaɗen gwamnati lokacin da suke kan karagar mulki. Daga cikin waɗanda hukumar ta gayyata akwai tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da kuma tsohon gwamnan jihar Imo. Baya ga waɗannan akwai wasu masu faɗa aji a jam'iyyar da rahotanni ke cewa EFCC na shirin ƙwanƙwasa musu ƙofa. Tuni dai jam'iyyar APC da ta zama rumfa ga 'yan adawa a ƙasar ke cewa wannan mataki bita da ƙullun siyasa ne. To amma ita kuma EFCC ta ce siyasa ba aikinta ba ne illa tabbatar da yin aiki ba tare da nuna wariya ba. Yaya 'yan adawa ke kallon wannan mataki na bibiyar 'ya'yan jam'iyyar su? Shin wani irin kallo masu ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ke yi wa matakin na EFCC? Kaɗan daga cikin tambayoyin da shirinmu na Gaskiyar Magana na wannan makon zai amsa. Sunana Fauziya Dauda, kuma domin tattauna wannan batu ina tare da Sanata Ahmad Babba Kaita, ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar ADC. Sannan akwai Muhammad Mai Fada, mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙungiyar Rafa. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
To madalla, za mu fara wa alaikum salam, za mu fara da Sanata Babba Kaita.
Assalamu alaikum.
Shin sanata, ya kuke kallon wannan gayyata da EFCC ke yi wa mambobinku ciki har da tsofaffin gwamnoni?
Gaskiyar magana, 'ya'yan jam'iyyar ADC ba su faɗa da ba su suna faɗa da maganar cin hanci da rashawa, amma kuma sun ɗauki wannan abun bita da ƙulli da kuma siyasantar da harkar al'amarin ita EFCC ɗin. Domin idan ka ɗauki abin da ya faru da Aminu Waziri Tambuwal kwanan nan, za ka gane cewa lallai siyasa ce. Wannan mutum ne wanda ya sauka daga gwamna shi shekara 2 da ta wuce, kuma bayan ya sauka yana cikin Senate ɗin Najeriya, immunity ɗin shi na gwamna ya ƙare. Amma kawai daga fara jam'iyyar ADC da aka yi unveiling ɗinta, an gayyace shi kan wani zargi wanda su kansu hukumar EFCC ɗin ta kasa tantance shi. Kuma daga yadda aka kama shi har zuwa yadda aka sake shi cikin kwana ɗaya, wanda ba al'adar EFCC ba ce ba ta yi wannan, ya nuna cewa akwai siyasa a ciki. Kuma ba ma shi kadai ba, akwai jigajigai ita jam'iyyar ADC wanda suke haɗaka yanzu, wanda ko dai an gayyace su ko kuma an rubuta musu takardu irin su Malami cewa su ba da waɗansu bayanai. To gaskiya mu ba mu faɗa da wannan, muna so harkar cin hanci da rashawa ta miƙe a Najeriya yadda za a daina cin hancin. Amma ba mu yadda kuma a sa siyasa a riƙa bin 'ya'yan jam'iyyar da take adawa da gwamnatin Najeriya ana musu ɗauki ɗaiɗaya ba don cimma burin siyasa.
To Muhammad Mai Fada, mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa, idan na zo gare ka, shin kana ganin wannan mataki na EFCC na gayyatar waɗannan manyan 'yan siyasa daga ɓangaren adawa siyasa ce ko kuma aikinta ne take yi na bin haƙƙi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dama kafin mu ansa wannan tambaya kai tsaye, ya kamata mu bibiyi al'amuran wannan hukuma tun daga lokacin da aka kafa ta. An kafa ta ne a 2003, kuma tsohon shugaban ƙasa Obasanjo shi ya ƙirƙiri wannan hukuma. Kuma a sanin mu ne a lokacin da aka zo, kuma ko yanzu kowa ya san cewa babu abin da ya yi ma ci gaban wannan ƙasa tarnaƙi shine cin hanci da rashawa. So aka kafa wannan hukuma, kuma lokacin da aka kafa ta kowa yana ganin cewa an ɗau wani mataki wanda zai daƙile wannan cin hanci da rashawa da ya ma wannan ƙasa takunkumi. To alhamdulillah, bayan kafa wannan hukuma ta samu tagomashi da amsuwa daga wurin mutane waɗanda suke son ci gaban wannan ƙasa. Sai dai shi shugaban ƙasar wanda ya kafa ta a wannan lokaci, kuma saboda yawancin duk cin hancin da rashawan da ake samu dama ya ta'allaka ne daga shugabannin al'umma waɗanda mafi yawansu 'yan siyasa ne.
To kuma shi da ya kafa ta da wannan illan kuma shi ya fara kaɗa kata kafafunta na tabbatar da cewa ta yi aiki ba sani ba sabo. A tun daga 1900 2003 nan da aka zo zaɓen 2007, a wannan lokaci ne ita wannan gwamnati ta PDP ta fara amfani da wannan hukuma ta EFCC don daƙile 'yan adawa da wa'anda suke ganin cewa ba sa tare da su a cikin wannan tafiya. To tun daga wannan lokaci aka sa an ba ko aka sa wani ginshiki na bibiya kuma da bita ga duka wa'ansu 'yan adawa. Shi yasa ko da aka zo lokacin da a 1900 da 2015, zaɓen 2015, mafi yawan al'ummar jihar ƙasar nan suka zaɓi a shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, saboda suna tunanin cewa zai yi amfani da wannan hukuma kuma za a tabbatar da cewa an kama duk wani wanda aka san cewa ya zarta abin gan cin tattalin arziki daga musamman daga kafofin gwamnati da ma'aikatan gwamnati. To sai dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A wannan shekara 8 da aka yi na wannan jam'iyya ta mulkin APC, ita ma sai gashi ba ta yi wani ruwan wani kataɓari ba ko abin a zo a gani. Sai dai wa'anda ma ake ganin cewa su ma suna cikin gwamnatin kuma ana zargin su da cin hanci da rashawa, sai ga su ta ba su makafa kuma ta koma sai dai wa'anda ake ce ma irin 'ya'yan mowa da 'yan bora, sannan ake bin wa'anda 'yan bora wa'anda ba cikin wannan jam'iyya suke ba. So wannan abu ba sabon al'amari ba ne. Mun san cewa yawanci duk gwamnatin da ta zo, saboda mafi yawan 'yan siyasar da ake suke mulkin mu su ne ake zargi da cin hanci da rashawan nan, kuma su ne a cikin wa'annan jam'iyyoyi. To shi yasa duk wata gwamnati da ta zo take amfani da wannan hukuma don amfani da kuma musgunta ma 'yan adawa. Amma wannan ɓangare ɗaya kenan. Amma in dai EFCC za ta yi, abin da za a riƙa tambaya shine duk wanda ake zargi, shin akwai wannan zargin a kan shi ko babu? Ƙage ne ko akwai? In ko ba ƙage ba ne, to a kowane lokaci wannan hukuma tana da dama da za ta bincika kowa a lokacin da ta ga dama, a lokacin kuma da ta samu sahihan labaran da za ta iya gurfanar da shi a gaban kotu. Na a ce an kama wani ɗan adawa na yanzu a cikin kwana ɗaya an sake shi, wannan ba wani sabon abu ba ne. Sai dai kawai saboda mu a masu rajin kare abin ga faɗa da wannan cin hanci da rashawa, mun tabbatar da cewa duk da cewa ba a samun irin hukunce-hukuncen da ya kamata a samu an je kotu, abu ga al'umma ce wadda aka gina ta da mutunci da sanin ya kamata da kunya. In duk wanda za a kama, akalla inda za a kama mutum kawai a nuno shi a ce wannan hukuma tana tuhumar shi da cin hanci da rashawa, to ya isa izina ga sauran mutane wa'anda suke da kunya, wa'anda kuma suke ganin cewa bai kamata su a riƙa ganin sa irin wannan ana masa wannan irin wannan zargi ba.
To za mu dawo gare ka. Idan na koma ga sanata. Sanata, EFCC hukuma ce da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta sha ikirarin cewa babu siyasa a cikin ayyukanta. Baka ganin aikinta kawai take yi, babu ruwanta da wani bita da kullun siyasa ko 'yan adawa a yanzu?
Gaskiya, kamar yadda mai magana na gaba ya faɗa, a shugabanni duk da suka wuce na siyasa sun ƙi barin ita jam'iyyar, ita hukumar EFCC ɗin ta aikinta. Amma wannan yana da nasaba ga su kansu ma'aikatan EFCC ɗin. Domin an ce it takes two to tango, amfani da ake da su ta cimma manufar siyasa shi ya sa ba ta da wani credibility, mutane ba ganin ta a wata hukuma wadda ta tsaya kan adalci. In dai har za a yi gaskiya, to bai kamata a riƙa selective justice ba, a ɗauki waɗanda ake so. Yanzu yadda maganar corruption yake cikin ƙasar nan, kusan ma sai ka rasa wanda za ka yarda da shi. Amma dai kowa ya yi ittifaƙi cewa ƙarƙashin wannan gwamnatin ma ta'asar da ake ta cin hanci da rashawa ba kaɗan ba ce.
Kana ana karya dokoki. Ita kanta jam'iyyar hukumar EFCC tana da hurumin ta bi diddigin waɗansu labarai na abubuwa da ake yi wanda gwamnati take ko waɗansu manyan 'yan siyasa a ƙarƙashin gwamnatin APC suke yi, amma babu. Saboda haka shi yasa ake ganin cewa duk yadda mutum ya so ya babu mai faɗa da maganar cin hanci da rashawa. In Aminu Tambuwal ya yi, an kama shi bisa ga hujjoji na abin da ya ce ya kare kanshi. Amma dai abin da ba a so shine, ko kuma mutane ba su yarda da shi ba, ko kuma ake ganin cewa an wuce gona da iri, shine a riƙa ɗaukan mutane ana ɓata musu suna don a sake su kawai don a cimma wani guri na siyasa. To wannan shine babban matsalar da take faruwa a halin yanzu. Na sani kam cewa babu wani ɗan Najeriya da zai so ya ga cewa an saki abubuwa sakakaka ana ta cin hanci da rashawa. Amma duk da haka sai ka kare ma 'yan Najeriya haƙƙinsu, saboda suna da wannan haƙƙin na ka kare musu mutuncinsu da darajarsu, kuma ka kare musu al'amuransu na rayuwa don a tabbatar da cewa an yi abin bisa ga adalci. Hukumar ta kasa cimma wannan burin, domin in bata cimma wannan burin ba, in har za ta yadda a fara yin haka, to gaskiya saboda Allah akwai babban matsala.
To amma sanata,
Saboda selective justice ba tasiri a al'amuran.
ga misali idan aka samu hujjojin da ke tabbatar da cewa mutanen da ake zargi sun aikata laifin da ake tuhumar su da shi, shin jam'iyyar ku za ta goyi bayan EFCC a yi hukuncin da ya dace?
Na me zai hana? Ba abin da ai yanzu akwai wanda suka yi corruption, wanda ake zargi da corruption. Kwanan nan gwamnoni da sanatoci suka yi ta barin jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu suna koma a cikin jam'iyyar APC. Akwai wanda suke da EFCC cases kansu tun lokacin da suka shiga a cikin jam'iyyar APC ɗin, yanzu magana ta mutu, ba a yin magana. Irin wannan shine babban matsalar. Ba wanda zai so ya zauna cikin ƙasa ya ga ana cin hanci da rashawa, don shi ke lalata al'umma, ya lalata tattalin arzikin ƙasa, ya lalata harkar tsaro. Duk waɗannan cin hanci da rashawa ɗin ne. A ƙarƙashin wannan gwamnatin yanzu irin kuɗin da ake kashewa kan tsaro ba a ganin su a harkar tsaron, sai dai a riƙa ganin su sojoji da manyan mutane suna sayan gidaje, suna sayan irin waɗannan abu. Ina EFCC ɗin take? Ko dole sai wanda baya cikin gwamnati shine EFCC take aiki ga kanshi? Alhamdulillah, mai magana na gaba ya yi highlight ɗin wannan abin nan. Mu muna tare da su wurin bin haƙƙin 'yan Najeriya domin tabbatar da cewa an hana, an daƙile cin hanci da rashawa. Amma masu wannan daƙile su kasance sun sa gyale, sun rufe idonsu, duk wanda ya yi doka za ta farmaki, amma ba haka ake ba a Najeriya yanzu.
To idan na koma gare ka mai fada, a matsayinka na mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa, ta yaya za a tabbatar da cewa irin wannan bincike bai koma bita da ƙulli na siyasa ba?
To, abin da za a fara yi na farko shine ita wannan hukuma kanta sai an mata garan bawul na shi kundin da ya kafa ta, sannan a tabbatar da cewa lokacin da za a yi shugabannin duk da za a naɗa, ba kawai shi shugaban ƙasa ba ne kaɗai aka ba hurumin ya zaɓo wanda ya kamata ya shugabanci wannan hukuma tare da amincewa su sanatoci da ya abin. Ya kamata ya zamanto cewa an buɗe da abin kuma an faɗaɗa shi na wurin zaɓen wanda ya kamata ya riƙe wannan hukuma. Ya zamanto cewa akwai ƙungiyoyi da mutane za a ba su dama su zaɓa wa suke ganin cewa ya kamata ya kama wannan shugabantar wannan hukuma. A baya za ki iya ganin cewa saboda irin damar da ake ba shugaban ƙasa shi ya zaɓi wanda ya ga dama, shi ya sa mafi yawa za ki ga wannan hukuma ta koma 'yan amshin shatan shugabannin ƙasa ko 'yan siyasa. Kuma mun ga yadda duk wanda aka naɗa tun daga lokacin Nuhu Ribadu har zuwa yanzu, babu wannan shugaba na wannan hukuma wanda ya gama aikin nan lafiya ba tare da an tozarta shi ba, ko an ci mutuncin shi, ko an kore shi daga wannan aikin saboda Ya taɓa wa'ansu shafafu wa'anda ba a so a taɓa su. To wannan ba zai kawo mamu a nasara wurin cin faɗa yaƙi da cin hanci da rashawa ba. In dai za a ce ɗan shugaban ƙasa da ya zo shi zai naɗa wanda yake so ya shugabanci wannan hukuma tare da amincewar sanatoci wanda mafi yawancinsu dama 'yan jam'iyyar shi ne, kuma mun ga yadda 'yan siyasan dama suka koma, kuma mun san cewa mafi yawan masu cin hanci da rashawan nan 'yan siyasa ne. Duk abin da ake yi yanzu a APC ba zai canza kala ba in ga ko su yanzu ADC din aka ce suke mulki, irin wannan bita da kullun irin shi za su yi, sai dai in an canza tasawira kuma an canza tsarin zaɓen shugabannin wannan hukuma, ya zamanto cewa hukuma ce shugaba ne mai zaman kanshi wanda al'umma suka zaɓe shi da sa hannu, kuma har ma ya zamanto cewa akwai wani board wanda ake cewa shugabanni waɗanda suke za a ko mutane amintattu daga ƙungiyoyi masu zaman kansu da shugabannin al'umma, ya zamanto cewa suna bi kuma suna ba da shawarwari na yadda ake tafiyar da wannan hukuma. In ba haka ba, haka zai ci gaba da tafiyar. Amma kuma ba zai hana cewa ba mu ba ma duk da yadda ake cewa haka, to kar kuma a dunkushe ɗan abin da suke yi kuma ya zamanto cewa ana nuna cewa baya da fa'ida.
To amma mai fada, shin kana ganin 'yan Najeriya suna da cikakken yarda ga ita EFCC ɗin ganin irin ayyukan da ta yi a baya-baya?
Abin da ya kamata a fi mai da hankali shine Yadda shine an san duk wanda aka kama mutane ne wa'anda ba wanda aka taba, duk ƙarancin laifi, abin da mutane ba su son su amince, duk ƙarancin laifi da wanda ya saci naira 1 da wanda ya saci biliyan 1 duk barayi ne, kuma doka ta hukunta cewa a hukunta su duka. So wannan ba shine abin dubawa ba. Abin dubawa shine shin wanda ake zargin da ya laifin nan ya yi laifin ko bai laifi ba. Idan har an tabbatar da cewa ya yi laifi, to ya tabbata ya kamata a ba wannan hukuma goyon baya ta yi abin da ya kamata ta yi na kowane ɗan jam'iyya ne. In dai ana yin haka ko ta yaya ne, ko da kashi 1 cikin 100 aka samu tana yin hukuma, ka a ce yanzu hukumar a kawai ko a soke ta ko a dakutar ita abin da take bai cancanta ba. Dan tana ɗaukar ɗan mowa ta bar ɗan bora, to zai zamanto cewa akwai wani lokacin da za a zo ita ma ta riƙa ɗaukar ɗan bora tana barin ɗan mowa ɗin.
To idan muka koma ga sanata
To da Allah bari in ɗan yi tsokaci kan maganar shi don ya so mani inda nake so cikin wannan magana. Na farko, na yarda da shi sosai kan magana ya kamata a yi ma constitution da ya kafa tsarin ita hukumar EFCC kwaskwarima domin a cimma matsaya. Amma kayan ba sani na cewa mun yi nisa kan magana aikin yadda za a yi wannan gwamnatin da ta zo ita ta daƙile shi, na farko kenan. Na biyu kuma, kowa ya san yadda ma sanatocin da 'yan majalisa yanzu suka zama 'yan anshin shata fiye da ni. Ban ce lokacin mu ba a yi ba, no, ba kare mu nake nema in yi ba, amma dai ba a taɓa sanatoci ko kuma majalisa irin wannan ta majalisar ta goma ba. Saboda haka duk abin da shugaban ƙasa yake so, yana da daɗi bai da daɗi, zai taimaki 'yan Najeriya, zai taimaki tattalin 'yan Najeriya, ba shi ake yi ba. Na farko kenan. Kana na biyu, magana shi ta cewa da wanda ya saci 1,000 da wanda ya saci biliyan 100 duk ɗaya ne, wannan gaskiya ne. Amma babban matsalar EFCC ɗin yanzu shine wanda ya saci 1,000 sai a je cikin kwana 'yan kwanaki, 'yan watanni a yi prosecuting ɗin shi, a kai shi a kulle. Amma wanda suka saci biliyoyi sai su zo su kwana 3 a sake su, a fara shari'a, ana abin nan, magana ta ƙare, ba ka ƙara jin su. Ina za ka sake ganin su? Sai ka gan su a cikin corridors of power, kuma suna tare da manya-manyan jigajigan waɗanda suka taho suke jagoranta ƙasar nan. Wannan shine babban illa. Kuma dama mu hango wannan abu saboda shi kan shi shugaban tahiya Asiwaju yana da EFCC cases, kuma everything, duk wani abu da ya tattaru da shi ai is very fraudulent. Zaben da ya kawo shi fraudulent, takardun shi fraudulent, ba a san sunan shi ba na ainihi, ba a san daga ina ya to, bai da class na bai da abin nan. Kaga da gani an san cewa akwai matsala, kuma duk wanda ya sai rariya ya san za ta zuba. Saboda haka mu abin da muke cewa, wallahi muna goyon bayan EFCC, kuma A lot of us, duk da dai mu 'yan siyasa ne, kuma iyakar gaskiyar
To ina ganin kamar mun rasa sanata. Idan na dawo gare ka kafin mu koma wurin sanata mai fada, alal ga misali, ko akwai wani salo da ya kamata a ce EFCC ta sauya domin ta inganta ayyukanta?
ta yadda a ta yadda abun nan baki ɗaya, to zai kawo ma Najeriya mafita kuma zai haifo mata ɗa mai ido.
To, na ɗaya abin da ya kamata su wannan shugabannin hukuma su sani, a tabbatar da cewa wannan ƙasar suke ma aiki.
Kuna tare?
Kuma kamar yadda dukkansu suke gani, suka gani shi wannan shugaban in ya in abin da ake cewa mutanenmu ba su la'akari da tarihi, duk waɗanda suka yi shugabannin ƙasar nan, wanda suka yi shugabannin wannan hukuma a baya, duk da sun so su daɗaɗa ma waɗanda suka sa su a wannan wuri, to ta yaya suka ƙare?
Ko kuma ba a samu yadda
To gwamma a ce ka yi aiki da gaskiya, ka fita da mutuncinka, ba a zargin ka, duk wulakancin da za a yi ma biyo baya, dan a ce kuma ka zo ka yi aiki, ka yi bibiyar wani wanda ya sa ka a wurin, kuma a ƙarshe ka zo ka wulaƙanta. Sannan a su matsalar 'yan siyasa, duk sadda ake magana ta kawo ci gaba da al'umma, sai kin ga sai sun sa siyasa a ciki. Sanata ya yi ƙoƙari a lokacin da suke mulki, amma shekara 8 da gwamnatin APC ta yi a ƙarƙashin gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, wanda shi da kanshi ikirarin shi na farko shine idan ba a kashe cin hanci da rashawa ba, cin hanci da rashawa zai kashe wannan ƙasa. Ba su yi wani ƙoƙari na ganin cewa har aka wannan shekara 8 da aka gama, wannan gwamnatin da ta zo da wannan ƙunduri ba ta canza tasawira da tsarin mulkin wannan hukuma ba, ta tabbatar da cewa ta ba ta abin da ake cewa independence 100% na duk wanda zai shugabanci wannan hukuma ya san cewa zai yi aikin shi tsakanin shi da Allah, kuma babu wanda zai bibiye shi. To rashin wannan abun shi yasa zuwa yanzu kowa ya zo zai ga cewa inda kware, inda tunkiya gaba ta sha ruwa, nima in na zo nan zan sha in wuce, kuma lafiya lau ake yi. To amma ya kamata ya zamanto cewa su su ji tsoron Allah, su sani kuma cewa su hukumomi suna, mutane na kallon su. Sannan kuma 'yan siyasa su sani cewa akwai gabar da za a zo don da duk dabarar da ake, duk abin da ake yi, matsalolin da 'yan siyasa mu ne su suke bata komi, sun da su suke da hurumin naɗa wa'annan shugabanni, kuma su suke da haramin da duk wanda ake gani talaka ne dama, wanda yanzu nan ana ta kama, ana kama wanda ya rawa ma ya watsa kuɗi, an kama shi an kai shi gidan yari saboda bai da kuɗi da zai iya influencing wani lauya wanda zai tsaya mai. Amma ɗan siyasar da siyasa ake suke cewa gwamma ma su saci kuɗi, yanzu abin da ake ɗan siyasa da ka saci biliyan 1 sai a ce gwamma ka saci biliyan 10. In ka saci biliyan 10 kana da biliyan 4 wanda za ka samu lauyoyi wa'anda za su je su kare ka a kotu.
haka.
Ya zamanto cewa mun san kuma yadda a kotunan mu suke da yadda tsarin abin ga shari'ar mu take. Shi yasa zaka ga cewa ko da EFCC ta gama aikinta, ita aikinta shine ta je ta kama ta kai kotu. To kotun kuma yaya hukuncin yake kasancewa? To sai ki ga a ƙarshe sai ki ga cewa wa'annan da hukumar EFCC ta kama ta kai kotu kuma ta sake su, kuma sun dawo sun ci gaba da wannan. Wanda kuma wannan ba hurumi ba ne na EFCC, a hurumi ne na alƙalai. Sai yasa ko a yanzu zaki ga manyan lauyoyin Najeriya suna daga cikin manyan mutane masu kuɗi wa'anda saboda alaƙarsu da 'yan siyasa suka samu wannan kuɗin. In ma akwai wa'anda in ba baka da wa'ansu kuɗaɗen da kai baka isa ba, ba kamata ka su. Wanda kuma wannan aiki ne wanda ya kamata na al'umma. To wani abu ne wanda yana da sarƙaƙiya da yawa, wanda ba hukumar EFCC kaɗai ba ce take da ruwa da tsaki a ciki, 'yan siyasa na da ruwa da tsaki, su ma fannin shari'a su ma suna da rawa, su ma ke da rawa sosai wadda ya kamata a ce suna taka, wanda 'yan mutane suna ganin cewa lalle ana yanke hukuncin ga wa'annan wa'anda suka yi wannan aiki, to zai zamanto cewa izina ga wa'ansu, ba kawai 'yan ƙanana ba wa'anda ba su da wani galibi, wa'anda an mutum ya dan na je na liƙa naira dubu miliyan 1 sai a kama ni a kai ni nan da nan, kuma da an kai ni kotu, kuma kotu ta yanke min hukuncin ɗaurin wata 6 ko tara, shikenan. Amma wanda ya saci biliyan 100 zai zo zai kashe biliyan 1, 2, 3 wurin lauyoyi da abin ga a ta jan shari'a har sai gwamnati ma ta haƙura da wannan kes.
Sannan za a tsida shi. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ya zamanto cewa mun yi la'akari da shi. Wani abu ne wanda mu masu 'yan kungiyoyi masu zaman kansu da 'yan siyasa da kuma shugabannin wannan hukuma su tabbatar da cewa akwai mutane waɗanda suke kallon mu. Wannan ƙasar duka ci hanci da Rasha shi zai kai ta rami. In kuma an kai ta rami, ba su 'yan siyasa ba, kowa da kowa ma zai rasa wannan ƙasa, kuma ba mu fata a kai ga wannan abu.
Ko kuma ta
Haka. To sanata, kaman za ka ce wani abu dangane da abin da mai fada ya faɗi?
Eh, ni da mai fada muna da kyakkyawan fahimta wannan, kuma na yarda da duk submission ɗin shi. Amma dai akwai abu ɗaya da nake so in ƙara cewa yadda ita gwamnati take tana da muhimmiyar rawar da za ta taka wurin cin nasarar daƙile maganar cin hanci da rashawa. Idan gwamnatin mutane suka lura cewa tana da hannu cikin al'amura, tana kama karya, tana yadda take so, to babu shakka waɗannan abubuwan da take za su zama matsala. Misali, yanzu ne muke da gwamnati wadda za ta ɗauki na farko dai an ƙi a mai da maganar gyaran kundin tsarin mulki na maganar hukumar EFCC da aka yi setting ɗinta, a ci gaba da yi mata gyara domin a samu waɗannan matsalolin da suka bijiro yanzu a yi maganin su. Na biyu, wannan gwamnati ita ce kama karyar yadda za ta ɗauki abu ta yi National Assembly ba ta yi shi ba, ba ta yi approving ɗin shi ba, ba a bi due process ba, a je a yi shi. Misali, in ka ɗauki wannan hanyar ta wurin tiriliyan 100 da wani abu da ake magana, ba wani abun da aka bi na tsarin mulki, na kundin tsarin mulki. Majalisa ba aiki kan shi ba, ba a yi ba, kamfanonin ba zaɓe aka yi ba, shugaban ƙasa kawai ya ɗauka ya je ya kawo. Akwai magana harkokin na ƙasar nan wanda nan ne mutane suke ganin hedikwata ta cin hanci da rashawa, wadda ake ganin cewa duk wata gwamnati mai son ta samu nasara sai ta buɗe harkar maganar tattalin arzikin ƙasar nan wanda ya shafi man fetur da gas. Wannan gwamnatin yanzu an same ta da hannu dumu-dumu cikin waɗannan al'amura. Kuma ga mutanen nan ba ma'aikatan gwamnati ba ne ba. Ana iya zuwa yau a je a kamo su, a kai su a yi prosecuting ɗinsu, amma gwamnati ba ta yi ba. Sai a ce wai sai an kawo complaint ka je ka ba da kuka. Ɗan Najeriya nawa yake da lokacin da zai je ya ba da wannan kukan, tunda ya san ba inda kukan shi zai je sai in kukan da ake so a cimma wata manufa ne. Yanzu yanzu in gwamnati tana so a cimma wani manufa kan wata almundahana, yanzu yanzu na za ka ga ta an fara. Amma in bai shahe shi ba ko kuma shahohi ne da mai kamar yadda mai fada ya magana, to za ka ga an bar abin nan ɗin. Wannan shine babban matsala, kuma wannan shine duk da na yarda da shi cewa yan APC ta zo ta yi ikirarin cewa za ta zo ta wannan gyaran, sai ya kasance ma ta ƙara durmuyar da rikitar da ta'azzarar da cin hanci da rashawa ɗin. Amma dai mu yanzu ADC ba mu kai ga lokacin ba, duk wanda zai yi wani abu hasashe ne na cewa mu ma ɗin haka muna fata.
To amma sanata, wani tasiri kuke ganin wannan lamari zai yi wa martabar jam'iyyar ku a idon jama'a?
Na'am.
Shin wani tasiri kuke ganin wannan al'amari zai yi wa martabar jam'iyyar ku a idon jama'a?
Eh to, ai tasirin shi ne irin wannan sai ma ka ƙara ma jam'iyyar farin jini. Ko jiya na ga Hajiya Naja'atu Muhammad da ta je gidan Tambuwal tana ce mishi to kahin ka ci ka kai ga nasara, ko kuma yanzu nasarar mu shine ta ta'allaka da abin da APC, gwamnatin APC ta fara yi mu. Ta fara ɗaukar mutane ɗauki ɗaya ɗaya, ta fara bin wayoyin opposition leader, ta kai yanzu cewa duk wanda yake da ruwa da tsaki in dai babba ne in an zo ba a barin shi ya shigo da waya, saboda ana bin mu, ana mana bin diddiki, ana rubuto takardu cewa kayi kaza ko kuma kana tafiya cikin dare a ga mutane suna bin ka, duk irin waɗannan intimidation ɗin kuma wanda shekara ɗaya da ta wuce, shekara ɗaya da rabi babu irin waɗannan abubuwa, babu. Amma yanzu da ganin cewa an samu jam'iyya haɗaka ta adawa wadda ake ganin za ta iya kai ruwa rana da gwamnati mai ci yanzu, abun ya zama cewa an maida shi siyasance, shi yasa an maida shi komi na siyasa. Shi yasa ita EFCC babban kuskuren da za ta yi yanzu shine ta ci gaba da irin wannan business as usual ɗin da aka saba ba. Inda gaske take, duk wanda aka yi ta kwanan nan gwamnatin America ta ba da abin nan cewa babu mai barayin gwamnati inda suke kashe kuɗin jam'iyya yanzu, kuɗin al'umma yanzu, irin gwamnonin Najeriya. Duk gidan da za a saya a ƙasashen su America da sauransu ana kuma ƙarƙashin wannan gwamnatin ake yin ta. Na ji suna da immunity, shin ai waɗanda suke sa suna musu waɗannan abubuwan ba su da immunity? Kamar mu Katsina, babban wanda ake zargi yana ta yadda wannan ba ma ɗan jihar ba ne, ɗan Maiduguri ne. Amma sai a je a ba shi kuɗi ya te can ya sai gida, ya te can ya yi kaza, ya te can kaza. EFCC ta bi shi ta kama shi mana. In petition ne, akwai waɗanda suka rubuta petition har sau biyu, ba har yanzu ba a komi ba. So this wannan shine babban matsala, kuma shine fundamental issue din in wanda in ba a same shi daidai ba, to gaskiya saboda Allah, Allah shi kiyaye.
Haka to sanata, ta yaya kuke so EFCC ta gudanar da bincike ta yadda ya kamata ba tare da kun yi tunanin an muku bita da kulli daga ɓangaren gwamnati na APC ba? Sanata, kana ji na?
Da sanata kike ko da ni?
A da sanata nake.
Da sanata kike ko da ni?
Da sanata nake. Ina ganin ko network ɗinsa ya samu matsala. To amma kafin mu koma ga sanatan, idan na dawo gare ka mai fada, wani kira kake da shi ga gwamnati da kuma 'yan adawa don ganin an taimaka wa EFCC wajen yaƙi da rashawa cikin sauƙi?
To alhamdulillah, abin da ya kamata su 'yan adawa kar su riƙa siyatattar da duk wani al'amari da ya zo. Idan an san cewa abin da zai wanke ka kai a matsayinka na ɗan adawa shine in har ka san ana zargin ka da wani abu, ka je kai bayani gamsasshe wanda za ka wanke kanka kuma za ka wanke iyalinka da jam'iyyarka. Su kuma EFCC, kamar yadda na faɗi a baya, su sani shi wannan shugaba, ba wani shugaban da aka taɓa yi a baya wanda ya taɓa zama ya yi aiki ya gama lafiya ba tare da an wulaƙanta shi ba a ƙarshe. Daga bayan ya gama biyan, ya gama aikin da shugabannin gidan shi suka turo shi yayi, za ki ga cewa a baya sun wulaƙanta shi. To wannan faɗa ne wanda faɗa ne na manyan mutane, faɗa ne wanda su ake su ne kamar wani su ne kabal ɗin da suka riƙe wannan ƙasa. So duk wanda zai duk hukumar da ta zo ta faɗa da irin wannan mutane, ko shugaban da zai wannan faɗa da irin wannan, sai an samu jajirtacce, sai wanda ya kafa da kafafun shi, sannan kuma sai yana da goyon baya na tsarin mulki wanda zai sa ya tabbatar da cewa duk abin da za su yi, za su yi aikin su ba tare da wani cin zarafi ba, ko su ma akwai bitar da kullun da za a riƙa musu ta cikin gida, wanda 'yan jam'iyyar da ake abin ga za su riƙa koma suna gaya ma shugaban ƙasa cewa wannan mu muka naɗa su, sannan kuma mu suke bi suna wulakantawa. To a kullum su 'yan siyasan mu ba sa kallon al'umma, ba sa kallon ƙasa, kansu kaɗai suke kallo. To inda za su koma suna kallon abin gan ƙasar kuma su tabbatar da cewa eh, an ba kowa ya yi abin da ya kamata ya yi. Ba za EFCC ba za ta taɓa yin aiki 100% ba, amma aƙalla ko da 50 zuwa 100 take yi, za mu ga ci gaba. Ba mu ce sai an kai 100% ba, mun san tafiya ce mai nisa, amma in ana sanitizer system ɗin, ana wanke shi kaɗan kaɗan, ana ɗauki ɗaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, to wannan zai sa tsoro kuma zai sa mutane su shiga taitayin su san cewa eh, lalle hukumar nan tana aikinta. Ba sai ɗan jam'iyya ba, mu ce a riƙa bin kawai su bi 'yan adawa ba. Su ma a cikin gida akwai, an san duk ɓannan da ake yi, an san abubuwan, an san masu mafi yawan waɗanda ma aka ba su mukamai a cikin gwamnatin tun daga lokacin da aka ba da ministoci suna da cases da EFCC a kotu, amma an ba su kuma shikenan an wanke su. Wa'ansu ma har zuwa suke yi wannan immunity clause ɗin da ake ba gwamnoni, wa'ansu har in sun gama sata su suna komawa su kashe kuɗi don su nemi mulki su zama gwamnoni, saboda su samu wannan immunity ɗin na shekara 8 ko 4, wanda EFCC ba za ta bi su ba, ba za ta hukunta su ba har sai sun gama mulkin su, sannan sun dawo. In ma za a kila lokacin an manta, kila kuma lokacin da suke da su samu kuɗin da za su iya kashe wannan. To abubuwan suna da yawa, amma sai sun sata cewa lalle hukuma ƙasa suke ma aiki, ba mutum ba.
To muna godiya wato mai fada. To masu bibiyar mu, ƙarshen shirin kenan na wannan makon wanda ya dubi yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ke gayyatar 'yan adawa bisa zargin wawure kuɗaɗen jama'a a baya-bayan nan. Muna godiya ga baƙinmu Sanata Ahmad Babba Kaita, jigo a jam'iyyar ADC, da kuma Muhammad Mai Fada, mai fafutuka ne na yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. A madadin sauran abokan aiki, musamman ma Salihu Adamu Usman da ya tallafa wajen kawo muku shirin, sunana Fauziya Dauda nake muku sallama daga nan DW Hausa.